Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 28 wajen da. Kullum kuka nake mai soya ƙirji da zuciya. Sai yi kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 29. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar kwana 10 da zuwa na Gombe, umma na ta same ni har ɗakinta, inda nake kwance ina sana'ar kuka na. Ta zauna ta ɗago ni ta tashe ni zaune, sannan ta tsira min ido ta dinga lallashi na da kalamai masu daɗi, tare da yi min nasiha da haƙuri akan rashin mahaifina. Sannan ta tambaye ni shin ina mijina, ina Hidaya, kuma ya aka yi na zo Gombe a ranar, kamar ina da masaniyar mahaifina ya rasu. Haka ta dinga jero min tambayoyin da suka sake tayar da hankalina. Na dinga wani irin kuka mai tayar da hankalin daban tausayi. Har ita ma na sa ta fashe da kukan tana ta roƙona akan na faɗa mata abin da ya faru. Domin wannan kuka da damuwar da nake ta shallake hankali da tunani. Da ƙyar na iya buɗe baki cikin kuka na fayyace wa mahaifiyata dukkan abin da ya faru. Abu ɗaya na ɓoye mata shine barin Hidaya da ni a Kaduna. Sai na ce mata, waɗannan mutanen sun tafi da Hidayan da gawar mahaifinta, kuma ban san inda suka tafi ba, saboda na san in dai na faɗa mata Hidaya na Kaduna, tilas za ta ce sai an karɓo ta, shi yasa na ce mata haka. Sannan na ƙara mata da cewa mutanen sun ce muddin na bibiye su ko na fallasa su gun hukuma, to ni ma sai sun kashe ni, kuma sai sun ƙarar da kaf zuriyata da ke doron ƙasa. Don haka na kiyaye. Wannan bayani da na yi wa mahaifiyata ya saka ta cikin tsananin tashin hankali mara misaltuwa. Ta yi kuka mara iyaka tare da mamaki yadda mutanen duniya suka lalace. Zalunci da mugunta ya mamaye zukatan al'umma, wanda mumini na ƙwarai ba zai taɓa aikata wannan mummunan aiki ba. Haka muka haɗu muka dinga kokawa da jajantawa juna. Umma na ta ƙara bani haƙuri tare da min nasiha akan gara mu haƙura kar mu ce za mu ɗau wani mataki. Tunda ba ƙarfi gare mu ba, ga yadda ƙasar tamu ta zama. Manya suna taka talakawa yanda suke so, kuma babu yanda za a yi. Idan ma muka ce za mu shigar da ƙara, ba mu da wata babbar shaida. Reshe ma zai iya juyewa da mujiya. Idan baka iya kama ɓarawo ba, shi sai ya kama ka caraf. Gara mu bar wa Allah komai, zai yi sakayya lokacin da ba mu zata ba. Tashin hankalinta ɗaya ne, wato ba mu san halin da Hidaya take ciki ba, ko tana raye ko tana mace, Allah masani. Kullum zancenta baya wuce na Hidaya, tana addu'ar duk inda take in tana raye Allah ya ci gaba da kare ta, kuma Allah ya bayyana ta. Ni da yake na san Hidaya na raye bana damuwa da hakan, sai dai kullum ina mata addu'a, ban taɓa mantawa da ita ba. Haka nan mahaifinta da Oga Taofiq, kullum sai na yi kuka idan na tana su da rayuwar da muka shimfiɗa mai daɗi. Yau komai ya wargaje dalilin azzalumai. Ba mijina ba mahaifina babu ‘yata sanyin idaniyata a tare da ni. Sai in ji wani baƙin ciki kamar na mutu. Sai in tuna da waɗanda ba sa da kowa, waɗanda suka tashi a gidan marayu ba su da dangi. Sai in ga ashe ni Allah ya yi min luɗufi ma da ya bar ni da uwata, ina ganin ta ina jin daɗi. Ga 'yar uwata Sajida ma a kusa da ni, sai in gode wa Allah a bisa jarabawar da ya yi min. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin ƙalubale, kwana bayan kwana, sati bayan sati, wata bayan wata, shekara bayan shekara. Har aka ɗauki wasu shekaru kafin na fara manta wasu abubuwan da suka faru da ni, amma ban taɓa mantawa da Suleiman da ɗiyata Hidaya ba, da kuma Oga Tofi. Kullum ina musu addu'a, rayuwa dai muna yin ta ƙadaran kada. Mu ba masu ƙarfi ba ne, amma akwai rufin asiri. Abinda mahaifinmu ya mutu ya bari shi muka dinga juyawa da jalautawa muna rufawa kanmu asiri da shi. A lokacin ne kuma maneman auren Sajida suka fara bayyana, kasancewar ta girma sosai har ta yi kandi. Sai umma na ta ce min ni ma ya kamata na fitar da miji na ya aure, zama na haka bai da wani amfani. Nan fa hankali na ya tashi sosai domin ban ga ta inda zan iya wani aure ba a halin da nake ciki. Na dinga kuka ina ce mata ni fa ba zan yi aure ba har abada. Ganin tashin hankalin da na shiga, sai umma na ta rabu da ni da zancen fito da miji.
Aka yi bikin Sajida aka gama, aka kai ta gidan mijinta nan Gombe a unguwar Arawa. Bayan bikin ne nake faɗa wa umma na ina son komawa makaranta domin na rage zaman gida da yawan tunani. Umma ta bani ƙwarin gwiwa sosai, sai dai tunaninta ta yaya zan dinga samun kuɗi ina biya a makaranta tunda ba mu da wani ƙarfi. A lokacin ne na ɗauko sarkar gwals ɗina da na taho da ita. Na ce wa umma na ita zan sayar na hidimar makaranta, ragowar kuɗin kuma sai mu ja jari mu kama sana'a. Haka kuwa aka yi. Muka sai da sarƙa kuma ta yi daraja sosai da sosai. Wani ɗan uwan mahaifina kawo mutaka ya yi min cuku-cuku har na samu shiga jami'ar Gombe domin ci gaba da karatuna, wanda na ɗauki ɓangaren shari'a a matsayin abin da zan karanta, ko domin cimma wani ƙudiri nawa. Ragowar kuɗin muka fara sana'ar sayar da abinci a cikin gida. Umma ta ɗauki ma'aikata guda biyu suna taya ta aikin, nima duk ran da bani da lakca ina zama a yi da ni. Da yake Umma mai tsafta ce kuma ta iya abinci sosai, nan da nan muka samu kasuwa sosai da sosai. Abinci har ƙarewa yake a yi ta zuwa nema. Cikin lokaci ƙanƙanin Allah ya saka wa sana'ar mu albarka, sai gashi mun tara kuɗi mai yawa. Harkar karatu na kuma na tafiya yadda ake so, na dage sosai, karatu nake ba da wasa ba. Kullum Hidaya na raina, ina jin sha'awar zuwa Kaduna domin na binciki halin da take ciki. Wata rana kawai na tashi da son ganin Hidayan, zuciyata sosai take a zalzalata akan son ganinta. Ji nake in ban je Kaduna ba a lokacin ba, kamar wani abu zai faru da ni. Hakan yasa na samu umma na na tsara ta akan cewa za mu yi wata tafiya a makaranta zuwa jami'ar Kaduna. Jami'ar Kaduna ta gayyaci jami'ar Gombe domin ƙara wa juna sani akan wasu abubuwa da suka shafi harkar karatu. Umma ta amince, sannan ta bi ni da addu'ar samun nasara da kiyayewar Ubangiji. Na shirya na yi wa Umma sallama na fice sai tasha. Na nemi motar Kaduna na ɗane, direba ya kwashi mota ya dinga falfala gudu, ni dai baki na ɗauke da addu'o'i kala-kala. Har muka isa Kaduna lokacin kusan ƙarfe 1 na rana. Da na sauka daga mota sai na ɗauko niƙab ɗina a cikin jaka na ɗaura kamar mai gudun kar na haɗu da wanda ya san ni. Cikin ikon Allah ban manta da sunan unguwar Tudun Wada ba, sai gani a cikinta ina bin layi-layi. Har na zo kan layin da kangon nan yake wanda muka zauna cikin ran da na ba wa Hamza Hidaya. Sai na ga kangon ma tuni har an gine shi ya zama gida, don ma dai ina da gane wuri shi yasa ban ɓata ba. Na ɗan jima ina tsaye ina karewa gurin kallo kafin na ci gaba da tafiya na ɓulla wani layin. Sai lokacin na ji zuciyata na tambaya ta wai shin ma ina zan ga Hidaya? Tunda ba sanin gidansa Hamzan na yi ba, shin ma har yanzu Hidayan tana hannun Hamza? Kuma shin har yanzu Hamzan suna wannan garin cikin wannan unguwar, ina zan gansu? Take kwakwalwata ta shiga yamin waɗannan tambayoyin. Ina tsaye daga gefe nake wannan tunanin, wallahi kamar an ce min na kalli ɗayan gefen kawai na juya me zan gani. Hamza ne da Hidaya suke tafi, yana riƙe da jakarta ta makaranta da alama ko Islamiyya zai raka ta. Suna tafe suna hira, fuskokinsu da murmushi. Hamza ya ƙara girma sosai, Hidaya na ta yi girma ta ƙara kyau fes da ita kamar ba mai larura ba. Ban san lokacin da hawaye ya kwararo min ba, kamar na ruga da gudu na isa wajensu, amma ƙafafuwa na suka gaza hakan. Ban san me zan ce musu ba idan na je gare su, kwata-kwata ma ban shirya hakan ba. Ba zan taɓa iya manta kamannin Hamza ba, balle 'yar da na haifa a cikina ta gabana suka wuce. Lokacin Hidaya na dariya, ƙila wata maganar Hamza ya faɗa mata. Kuma a lokacin da suka zo dab da ni na ga Hidaya tana waige-waige, ƙila ko wani yanayin ta ji a jikinta. Da na ga haka sai na yi hanzarin juya baya har suka wuce. Sannan na juyo na ci gaba da kallon bayansa har suka ƙurewa ganina. Hawaye sosai na dinga zubarwa a wajen. Na fi ƙarfin rabin awa kafin na share hawayen na matsa daga can gaba. Kusa da wani mai sayar da manja da man gyaɗa yana zaune a rumfarsa ta langa-langa. Na yi masa sallama ya masa yana tasowa da hanzari ko ya yi zaton mai siya ne. Sai na gaishe shi sannan na tambaye shi, don Allah ina neman gidansa Hamza, an ce min a layin nan yake. Sai ya tambaye ni Hamzan babba ne ko ƙarami? Na ce masa babba ne don har ma ya fara zama saurayi. Sai ya murmushi ya ce min Hamza garkuwar Hidaya zaki ce min kawai Hajiya. Na ce masa au haka ake kiransa? Ya jijjiga kai da faɗin ƙwarai kuwa, idan ba haka kika ce ba ba lalle a gane ba, saboda akwai Hamza da yawa a layin nan har da yara. Amma kina cewa garkuwar Hidaya to za a shaida shi.
Sai na ce masa, ayya, to me yasa ake kiransa da hakan, wace ce kuma Hidaya? Sai na ga ya kalle ni sosai kafin ya koma murmushi ya ce min, da alamun dai ke ma baki san Hamzan sosai ba ko Hajiya? Dan duk wanda ya san Hamza to dole ne ya san Hidaya. Ita Hidaya kuma kanwarsa ce, dalilin kiransa da garkuwan Hidaya kuma saboda tsananin santa da yake da kare ta, baya barin kowa ya taɓa ta. Ya zame mata garkuwa sosai, ko yanzu ma ba su daɗe da wucewa ta nan ba ya tafi raka ta makarantar Islamiyya. Da alamun dai ke ba kuwa ce, baki ma san su Hamzan sosai ba ko? Nan da nan na girgiza kai ina faɗin, tabbas ban san su ba, kwatance aka yi min aka ce idan na je gidan su Hamzan na shiga na faɗi gidan da nake so a kai ni to za a kai ni. Yanzu dai gidan su Hamzan za ka taimaka ka nuna min. Babu ɓata lokaci ko ya ɗaga yatsan sai yana nuna min gidan da ke ɗan can nesa da mu kaɗan. Na yi masa godiya ina kallon ƙofar gidan, na zaro 500 na bashi. Ya dinga yi min godiya sannan na wuce, shi kuma ya koma rumfarsa ya zauna. Ta ƙofar gidan su Hamzan na wuce, na jima a tsaye ina kallon gidan da Hidaya take rayuwa a ciki, tamkar a gidan aka haife ta. Na yi kuka sosai ina jinjina ƙaddarar da ta raba ni da gudan jini na. Kamar na shiga gidan haka na dinga ji, sai kuma na taurara zuciyata kawai. Ina ji ina gani na wuce daga ƙofar gidan na koma bakin titi na nufi tasha. Take na samu motar da za ta tashi zuwa Gombe, ana jiran mutum ɗaya. Ba tare da jinkiri ba na haye, direba ya ɗaga da mu zuwa Gombe, zuciyata cike da raunin ganin Hidayata. Sai dai cikin farin ciki nake da murna matsananciya ganin yanayin da ta samu kanta na kulawa. Wanda ko ne sai haka zuciyata kuma ta ƙara girmama Hamza Garkuwa tare da ƙara jin wata ƙaunarsa mai girma ta mamaye ni. Tun daga lokacin sai na samu kwanciyar hankali sosai. Kuma daga ranar ne duk lokacin da na ji madaran ganin Hidaya nakan tsara umma na na taho Kaduna kawai dan na ga Hidaya. Na kallaɓe tare da rufe fuskata, wata ran na ci sa'ar ganinta ko za ta tafi makaranta ko kuma ta dawo. Wata ran na ganta a shagon da ke jikin gidan nan na sai da wayoyi da yin caji. Wata ran ma har na je na dawo bana cin karo da ita, sai dai duk da hakan ma nakan ji daɗi saboda na san tana samun kulawa sosai. A haka shekaru suka dinga ja har na kammala karatuna na fito da babban kwali. Hakanan na dinga ziyartar wurare daban-daban don ƙara ilimi akan harkokin shari'a. Har kuma lokacin burina na nan a raina na ganin bayan Alhaji Maude da babban maƙiyina wato Alhaji Mudassir, wanda kaf faɗin duniya ba ni da maƙiyin da ya fi shi. Lokacin Hidaya ta girma sosai kuma ina da yaƙinin saƙon da na bar mata ya kusa isa gare ta. Duk da na san za ta ga baƙina sosai akan guje mata da na yi, amma na san wannan ita ce hanyar da ya fi kamata na bi domin cimma ƙudurina. A ranar da Hamza ya ganna ya fa tabbas ni ya gani. Shi ban san abin da ya je yi ba, amma ni zan yi tafiya ne zuwa wata ƙasa akan harkar shari'a, wanda gwamnatin Gombe ta ɗauki nauyina saboda ƙwazon da nake da shi a harkar. Wannan tafiya da na yi ita ce musabbabin da na daina jin labarin ku ko bibiyar lamarin ku. Har aka yi shirin aurar da Hidayan ba tare da na sani ba. Tunda yawanci abubuwan da suke faruwa da ita ina sanin wasu ta hanyar zuwan da nake da kuma wasu hanyoyin da nake bi don bincike a kanku. Mun ɗauki lokaci mai tsawo a tafiyar domin kwana na biyu da dawowa garin Gombe kawai na dinga jin wata muguwar kewa wadda ban taɓa ji ba. Zuciyata na a zalzala ta kan na je na ga Hidaya. Saboda wasu irin mafarkai da nake da ita, kullum na ganta a mafarki sai na ganta tana kuka sosai. Tana miƙo min hannayenta domin na kama saɓanin baya da duk lokacin da zan yi mafarki da ita na farin ciki ne. Zan ganta tana walwala da nishaɗi, amma yanzu mafarki na ba haka yake nuna min ba. Nan na tabbatar ƙila ko tana cikin damuwa ne ko ɓacin rai, shi yasa hankali na ya gaza kwanciya. A firgice na tashi saboda wani mungun mafarki da dai da Hidayan, kuka nake sosai ina ambatar sunanta har ban san lokacin da umma na ta taso ta zo gare ni ba. Ta riƙe ni ganin ina zubar kamar zan ruga da gudu, addu'a ta dinga yi min har na samu natsuwa. Sai kuma na dinga kuka kafin na tashi da hanzari in ce mata ni Kaduna zan tafi. Cikin tsananin mamaki take tambaya ta me zan yi a Kaduna a tsohon daren nan. Wajen wa na a Kaduna, wa na sani a can? Cikin gigita nake ce mata ni wajen Hidaya zan tafi, ‘yata zan je na gani, so nake na san halin da take ciki kawai a yanzu. Umma cikin tsananin mamaki ta kamo ni ta zaunar da ni tana tambaya ta. Wai Hidayan da shekara da shekaru ba a taɓa jin ɗuriyarta ba, ta yaya na san cewar tana Kaduna?
Waye ya faɗa min? Ko dai a mafarki na na gani? Sai lokacin na fara dawowa hayyacina na tuna ashe fa Umma bata san Hidaya na Kaduna ba. Ashe fa na ɓoye mata komai, to amma yanzu ba zan iya ɓoyewar ba. Bayyanawa a wannan muhallin ita tafi dacewa da ni. A hankali na buɗe bakina. Na faɗa wa Umma na komai da ya faru cikin kuka matsananci. Ban taɓa sanin Umma na tana da fushi sosai ba sai lokacin. Domin har mari na ta rufe ni idanuwanta ta dinga min faɗa. Kamar ta cinye ni, wai ni mahaukaciyar ina ce da akan wannan dalilin na banza da wofi zan rabu da 'yata? A wane garin mahaukatan na taɓa je an yi haka? Kai ranar na ga fushin Umma wanda ban taɓa gani ba. Ta dinga kuka sosai tana faɗin ban kyauta ba, na cutar da Hidaya. Ni ma na dinga kuka ina kawo mata uzurina akan hakan saboda na tsorata da su Alhaji Mudassir. Na san komai za su iya aikatawa. Ranar dai haka muka kwana cikin kuka. Da asusuba ko Umma ta ɗauki waya ta kirawo mijin Sajida akan tana son ya kawo Sajida a lokacin tana son ganinta. Ya ce shi ma har ya shirya zai yi wata tafiya shi da ubangidansa da Asabar, za su yi sati 2 ne a tafiyar. Amma bari ya kawo ta ita da yara sai ya wuce kawai. Haka kuwa aka yi, yana kawo ta ita da yaran tashi kuma ya wuce ya tafi. Ta zayyane wa Sajida komai, hankalinta ya tashi ita ma. Har da kuka tana min faɗan abin da na aikata, ni dai haƙuri na ba su akan duk abin da ya faru. Sai kuma Umma ta ce tilas mu tashi mu tafi Kaduna a wannan Asabar don zuwa magano Hidaya, kuma tilas in bayyana mata kaina. A wannan Asabar muka taho Kaduna ni da Sajida. Umma ta dage sai ta bi mu, muka taushe ta akan ta zauna tare da yaran Sajida. Mu kaɗai ma mun isa mu je. Da ƙyar ta yarda ta bi mu da addu'a, shine fa muka dira Kaduna a wannan ranar. Kuma da wuri, saboda muna zuwa tasha muka samu motar da za ta tafi Kaduna da ba ɓata lokaci ba. Ba ƙaramin mamaki Hamza da mahaifiyarsa suka shiga ba a lokacin da suka yi arba da ni cikin gidansu. Ina bayyana musu kaina. Hamza ya yi kukan farin ciki da murna yana kallo na. Da na nemi ganin Hidaya sai aka sanar da ni jiya aka ɗaura mata aure tana gidan mijinta. Take kuma umman Hamza ta bawa Hamza umarnin kan ya je ya taho da Hidayan da mijinta domin su gani. Shi ne Sajida ta bi shi suka tafi, take kuma suka je suka tarar da abin da ya fallasa komai. Umma ta sauke numfashi tana kallon mutanen falon, kowa kukan jin labarin ta yake yi. Yayin da Hidaya ta miƙe da hanzari ta nufe ta ta faɗa kanta tana wani irin kuka tana kiran abbanta. Khalil kam ƙurawa mahaifinsa ido yayi cike da tsantsar tsana da ƙyama. Momi har shiɗewa take saboda tsananin kuka kafin ta ɗago kai tana rungume da Hidaya. Ta kalli Daɗi ido cikin ido wanda yake haɗa uwar zufa cike da maɗaukakin tashin hankali mara misali. Cikin tsana ƙyama ta ce masa, Alhaji Mudassir, yau ƙaryarka ta zo ƙarshe. Ƙila Allah ya yi nufin tona asirinka ne shi yasa ya haɗa auren ɗanka da ‘yata. Kuma ya raba auren a daidai lokacin da komai zai fallasa. Kai ne ka aikata komai, kai ne ka kashe min mijina, kai ne ka sa na rabu da ‘yata ta ciki na tsawon shekaru. Wannan duk sharrinka ne. Don haka na shirya tsaf domin yin shari'a da kai duk da cewa ɗanka Khalil lauya ne. To zan gani zai bi bayan ka ne ko zai bi bayan gaskiya. Ko a yanzu burina na farko ya cika, domin kuwa na tabbatar kuɗin nan da kuke tunƙaro da su har yanzu ba ku same su ba, suna inda na ɓoye su tsawon shekaru. Inda babu wani mahaluki da ya sani daga ni sai Ubangijina. A yanzu kuma nake fatar burina na biyu ya cika, wato ganin bayanka da kai da azzalumin abokinka wato Maude. Dukkan abubuwan nan da suka faru kai ne silar sama Mudassir, kai ne ka kashe min mijina, ka raba ni da shi. Buɗe baki ka yi magana ko ba kai ba ne. Momi ta ƙara shi da daka masa wata muguwar tsawa. Take Daɗi ya miƙe a firgice ya riƙe kansa ya fashe da wani gigitaccen kuka yana faɗin, Ni ne, tabbas ni ne, wallahi ni. Kafin ma Daɗi ya ƙarasa maganar da yake tuni Khalil ya yi ya miƙe cikin tsananin tashin hankali da gigita. Ya riƙo kafaɗin dadinsa, idanuwansa na zub da hawaye masu zafi da ƙuna. Kallon daɗin yake cikin fitar hayyaci, numfashinsa na sama-sama tamkar zai ɗauke.
Ƙoƙarin magana yake amma ya gaza hakan, tuni idanuwansa suka soma shirin kakkafewa. Sai gashi yana niyyar zubewa ƙasa, babu wanda ya fara isa gare shi sai Hamza. Ya taro shi da hanzari yana zubewa a jikinsa. A tare suka kai ƙasa, Hamza na rungume da Khalil ɗin yana ambatar sunansa da ƙarfi. Yana tallabo fuskarsa domin ya kalle shi.
Tabbas wani kayan sai amale. Wannan sabulun shi ake kira da mai da tsohuwa yarinya, ita kuma yarinya ta koma jaririya. Ina kuke mata masu aji, wanda suke so su ga suna walwali kamar tauraro? To fa ga dama gare ku. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku ta luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? Mun zo muku da wani sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Ina masu ƙorafi a kan cewar sabulun gyaran jiki baya aiki. To ku cire MB a ciki domin shi kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Bayan haka, sabulun MB yana magance matsalolin fata kamar su pimples wato ƙurajen fuska, tabo wato spot, da kuma nankarwa wato stretch marks. Har ma da masu matsalar maiƙon fuska da kuma dattin fuska. Ina masu matsalar bushewar fata musamman a lokacin sanyi. To ki gwada amfani da sabulun MB, ki ba za ta taɓa bushewa ba ko da baki shafa mai ba. Sannan kuma akwai masu fama da matsalar waskane da kuma ƙyasbi, duka ku zo ku yi amfani da sabulun MB. Ina waɗanda suka shafa mai ya ɓata musu fuska, duka za ku iya amfani da sabulun MB domin yana wanke dukkan wani tabo da kuma dattin fuska. Sannan idan har kin yi wanka da sabulun MB, ba kya buƙatar fesa turare domin yana sa jiki ya dinga ƙamshi a koda yaushe. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching, zai fiddo miki da ainihin kalar fatarki ne ki dinga sheƙi. Sannan kuma amare ma za su iya amfani da sabulun MB ba sai sun je ana dirje musu jiki ba. Tabbas ku gwada amfani da sabulun MB cikin sati 2 kacal zai share muku hawayenku. Ba a samu a kasuwa sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.